Wurin na suka so.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan Nijar baki ɗayan mu, kowa da kowa, ina yi ma kowa fatan alheri, ina gaida kowa da sunan shi. Gaskiya 'yan Nijar, akwai wata matsala da take faruwa game da wannan ɗan tashin hankali da ake yi Nijar, ana ta kashe-kashen mutane wajen Tilaberi su ina ne. Akwai wani matashi ya taso yana yin magana game da waɗannan abubuwan da suke faruwa game da Nijar. To, shi fa ya sadaukar kai ne, ni na kira shi, na tambaye shi, kuma kun ga ya haura lambar shi, kwa kira shi yana ɗauka ya faɗa mai kuma abin da yake wakana. Shi ya ce shi a kama shi, a kama shi, shi ya sani yana abin da yake zama Libi, don saboda gudun wannan, yana gudun can Nijar rayuwar shi ta zama haɗari. Shin wai ku magabatanmu na Nijar, shin saboda Allah da Annabi wannan bidiyon bai kai gare ku ba? Yana kiran wata sunan wata mata da Hawwa'u da Na'ura, mata da miji ne ko menene ni ban sani ba, an ce duka su ne suke tsafi, su ne suke tsafi, waɗannan masu yaƙan mutane suna samun nasara. To ni na ga duka masu yaɗa labaruwan gada menene ya fito ya nuna ga abin da a matsalar Nijar. Wannan abin ba a yaɗa shi saboda Allah da Annabi, wannan abin a tura har zuwa ga mayya saboda Allah da Annabi a ci wannan nasara saboda Allah da Annabi jama'a. Eh? Amma ko yanzu wannan abin, yanzu inda wani abu can ne daban wanda baya da amfani, ya fito ya nuna cewa za a iya kama shi, ko in wani zagi ne ya ma shugaban ƙasa sai a ce a zo a kama shi. Saboda Allah fa jama'a, wannan abin fa gaskiya ya kamata 'yan Nijar, ya kamata dan girman Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, 'yan Nijar ku yaɗa wannan abin ya kai ga shugabanni da Allah da Annabi, wannan abin a ci nasarar shi. Ko yanzu an kashe mana mutane. Shi ya ce yana da hujja, kuma ya ce shi a zo a kama shi, kuma ga lambar shi, in ka kira shi za ya ɗauka. Shin saboda Allah da Annabi 'yan Nijar, shin ya yi bidiyo na biyu, ya yi bidiyo na farko, ya yi na biyu, ya yi na nawa? Saboda Allah da Annabi shugaban ƙasa, wai da shugabanninmu, saboda Allah da Annabi wannan abin, wai shin saboda Allah da Annabi barin shi za a yi? Eh? Yace ga su anguwa ina ne suke? Hawwa da Abubakar, Hawwa da Na'ura, anguwa ina ne suke?
Yamai suke ko?
Yamai na suke ko anguwa ina ne? Akwai lambar shi nan, za mu turo muku lambar shi, ku hauda ta, ku yaɗa ko ina. Wannan matashi gaskiya fi sabilillahi mai ya su neme shi, shi ba da cikakken bayani a kamo su. Kuma wannan abin a yi maza maza a kamo su don saboda gaskiya fi sabilillahi in sun ka tsere fa shi kenan fa. Kuma ga yadda yake nuhi fa, ga yadda yake nuna ma asalin su ba 'yan Nijar ne ba. In dai ga yadda yake nuna yana, in dai ka fahimci magana da yake faɗi, yana nuna kabba 'yan Nijar ba ne, kuma ya san su.
Shi ga nuna ba
Ga nauna shi ya gani da ido ne, sun yi mai magana, ya gani kuma ya jiya ya gani da ido ne. Shi saboda Allah da Nabi to wannan abin ba a kare shi. Eh?
Suna dan zamu kwana.
Duk ina ma'aikatan gana mun Nijar. Ba a ca dai wannan bidiyon bai kai gare su ba. Bidiyon kan gare su kai, wallahi ba wannan da bidiyon da yake yi, wallahi ba a ca bai kai gare shi ba. Ba zai taɓa yiwuwa na ba a ce bidiyon nan bai taɓa kai gare su ba. Tsoron su na suke yi. Eh? Ko mi suke tunani? An ce suna yin tsafi, suna sa 'yan waɗannan masu kashe-kashen mutane suna shigowa, suna shigowa, suna son su abin nan, suna son su shigo, su zo, su zaka su yi ɓanna, in sun kai ɓanna kuma ba a ganin su. Sannan kuma kun ji ya ce bakin teku suke son su kama. Wannan bakin tekun da suke son su kama, in sun ka kama shi, wai wata ajiya ce annan, wata ajiya ce annan wannan wurin bakin teku ɗin, turawan suke son su kama ta. Amma ku kuma duka kun zaka kun yi kwance Nijar, wallahi gaskiya wannan abin ba ya adalci ba, yanka zura ma wannan matashin ido, ba tsatsage shi ba an ka kamo waɗannan mutane. Wallahi ba ya adalci ba saboda Allah da Annabi. Ya yi bidiyo na ɗaya, ya yi na biyu. Shin saboda Allah da Annabi ku shugabanni, shin saboda Allah da Annabi haka za a zura ma wannan abin idanu saboda Allah? Dan Allah ku ɗauki wannan bidiyon, in yana so ya kira shi ya tambaye shi, shi zai ba shi labari da baki da baki da baki mun kai magana da shi. Ni na yi magana da shi. Dan da na ga bidiyon nashi na ɗauki lambar ni kiran ya ne tambaye shi ce wallahi haka nan ne.
Ya ce haka nan ne. To shin saboda Allah da Annabi hakan ga za mu zamana hakan ga saboda Allah da Annabi Nijar a ce a rasa wai wadda za a yi a kamo waɗanga mutane, a kamo su a tambaye su miye dalili.
Shi yanzu Nijar ya za zama babu yadda
Sannan kuma in an ka kama su kun san da tabbas sai an kama waɗannan mutane. Eh? To menene ake nema? Ga hanyar da an ka ce fa ga abin da ke damun Nijar ko an ce ga shi ga makamin shi kenan sai a kamo su. A kamo su, su za su kawo waɗannan mutane.
shi
To kenan menene ake jira?
nuna musu
Ina masu tsaron Nijar?
Nuna musu an haramta mai zama Nijar shi yanzu saboda
Eh? Shi yanzu shi saboda wannan abin an haramta mai zama Nijar. To shin saboda Allah da haka za a yi? Eh? Ya ce ya tafi wurin consul, bidiyon shi na farko na gani ya ce ya tafi wurin consul, ya faɗa ma consul. Shi consul yana da hanyar da zai buga a ƙasa direct a jiya. To zaman mi consul yake yi? Kenan consul ɗin Libi wannan magana da ake kuskus ɗinta haka nan ne. Har a komo wai mu za mu zakuwa muna wannan magana. Shi consul ya zaka an haɗa mai da baki da baki ce ya tafi ya yi magana da baki da baki bidiyon shi na farko. To mina na ake jira? Kai da ya zo ya kama babbar ƙafa consul ya faɗa ma Nijar mana ga abin da yake wakana. Shi in consul ɗin yana so ya riƙe shi nan ya faɗi can Nijar a je a kama waɗancan mutane, wannan magana ba haka take ba ko haka take ko ba haka take ba.
The Bluetooth device is ready to pair.
Eh? A kame shi, shi ya zo ya ce ya yi ma consul magana ido da ido, ya ba consul lamba ta, ya ce ga shi ido da ido, ya ce shi in yana so consul ya riƙe shi a je a kama su, magana nan in ba haka nan take ba ce a kashe shi. To kenan ba ta yiwu hakan saboda Allah da Annabi. Eh? Abinda bai taɓa yiwuwa na ba hakan ga. Eh? Alo.
Barakatuh. Al'ummar ƙasar Nijar, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Na gaida kowa da sunan. Na dawo da bidiyo kashi na uku dangance da zancen hare-hare da muke. Kwanan baya na yi bidiyo na ce muku a tuhumi na'ura su da wannan tsohuwa da ake ce ma Hauwa'u waɗanda ke cikin Danzama. Wallahi summa tallahi suna da masaniya game da wannan hare-hare da ake. Su ne suka kama akala ta tsafe-tsafe saboda wanda za a shigo da abu wanda kuma ba za a gan shi ba. Kuma wannan na'ura suna Hauwa'u na idan an kama su, na gaya muku a neme ni. Wallahi summa tallahi za a samu haske abu. Kuma su suna ikirarin cewa su 'yan Nijar ne. To na farko a bincika su wane ne 'yan uwansu, sannan mutanen wane gari ne, kuma a je gare su a tambayi su wane ne 'yan uwansu. Gwamnati ya wannan ƙoƙari. Sannan hare-hare da ake nan kaiwa rezon Tilaberi ba dan wani abu ne ake yin shi ba saboda a kama bakin isan nan. Kuma bakin isan nan ɓangaren Ayaru, Hotel Amanokar ta Ayaru ita ce tura suke son su riƙa saboda akwai ajiya a wurin nan. Lokacin ruwan tufana, Annabi Nuhu alaihi salam ya taɓa iskadin a bakin ruwan nan, ɓangare na wajen Ozofore inda suke awon kihi. To wannan wuri jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ya taɓa iskada, kuma akwai ajiya wadda a wajen nan. Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, ina so idan ana so a gaskata ni a gayyaci China ta je ta auna bakin ruwan nan. Wallahi summa tallahi za a ga ajiya kuma za a ga abin da a cikin ƙasar nan. Tura sun san da wannan abu, dalilin shi aka ƙirƙira wannan otal Amanokar. To ba zan ce na ɗaya ne da arzikin ba, amma jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ya taɓa iskada wannan wuri, kuma akwai ajiya da aka yi, kuma tana nan jikin ruwan nan. To shi a dalilin wanga hare-hare da ake ta yi cikin rezon Tilaberi don su kama bakin ruwan nan su ɗebi arzikinsu. Ummul haba'isa abun shine na'ura su da wannan tsohuwa Hauwa, wallahi summa tallahi idan aka kama su, duk ɗarmun dajin da suka yi ya warware cikin hal abada abada. Suna da gida na musamman wanda suke yanke-yanke na tsafinsu, kuma wanda saba zuwa can ko ɗin suka saba zuwa can, da Allah su fito su kama ni, su dinga gayin sirrin kaɗan game da abun al'ajab da kake gani ka je gidansu ko kake ji. In ka je za a baka tarihin kakan kakan kakanka. Al'amarin su sai Allah. Duk hanyar da ake bi ana samun nasara game da ikonmu, su ne fandasiyon, su ne cibiya. Da an kama su a gayyace ni ko a neme ni, zan zo mu yi shari'a mu da su. Gwamnati ta nuna kamar za ta kama su ma ta ga za ta iya kama su. Na farko ba su da yan uwa, na biyu su a wani gari suke. Dan Allah a jaraba kama su ana so a gaskata ni. Kuma ba don wani abu ba ne a kama garin Ayaru ne, hotel Amanokal.
Jirgin Nuhu alaihi salam ya taɓa iskal a wurin, kuma ajiya ce aka yi. Kuma wannan ajiya ce tura suke son suka gare ta. Al'umma, ku gaskata ni. Ai bincike da ana so a gaskata ni. A kira China ta zo ta yi bincike bakin ruwan nan. Idan ba a ga wannan ajiya, sannan a yi banza da wannan. Idan an ga wannan ajiya, sannan a gaskata ni. Kahin a kira China na a kama wannan tsohuwa Hawwa'u da wannan na'ura. A kama su, suna nan Yame dan zama. Wannan tsohuwa suna barazana ga rayuwata ta hanya biyu, ta hanyar 'yan ta'adda da hanyar jin da aka wadda ni. Babu ikon Allah da ban gani ba. Da Yame zuwa Ayaru an taɓa kwarara ta mutum biyu. Mutum ɗaya kuma ya taɓa biya ta, kuma na san da shi, kuma Allah ya bashi sa'a. Daga Yame zuwa Filingué an saba kwarara ta, wanda kwarare bakin balle ya na ce mishi koma shi, na san da shi. Akwai ƙane na Mustapha, ɗan uwan babana, ya saba riƙa na tasha wadata. Waɗansu suka fi da shige suna mai tambaya control akan ina ina ne zani, ni mutumin ina ne. Ya fara ba su labari na sani jiya. Kuma abun da sa nake cin baka mana na'ura su da tsohon nan, na taɓa zuwa gidansu ne dalilin rashin lahiya. Da ni je can mara lahiya ne ke wata ƙaunata. Sai suka ce min na saba zuwa kamun kihi bakin ruwa ko? Ni ce musu eh. Ranar Juma'a ni ce eh. Ranar kamo ɗan kifin nan ya fito ne? Ni ce musu aljani. Kuma wannan magana sananna ce a arewa. Anguwanmu latti za a kama mata sun san da wannan, sai da aka ɗauki na kan gidanmu. To dalilin wannan ɗan kihin nan da na kamo, to abubuwa da yawa su na'urar nan tsohon nan suka mai mara kwante, wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sun taɓa cewa wata magana a baki na zashinta. Sun taɓa cewa wata magana a baki na zashinta. Dalilin haka babu hanyar da su su kashe ni. Ni yanzu ana yin barazana da rayuwata ne, shi yasa ma koma Nijar ma ya gagara. Al'umma ku kama ni, na sani da rayuwata ne kan ƙasata. Kuma ceton kaina da kan ƴan uwana ne kenan gari. In ana so a gaskata, a je a bincika. A je a bincika, a kama su, da an kama su to an cin bakin zaren. Na'ura da Hauwa Usman zan samu kwana a cikin garin Yame. Sannan a kirawo China ta bincika daga bakin garge wancan na inda Uzufure suke awon kihi zuwa ƙarshen otal a lokacin wancan kote. Jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ya taɓa iskan nan ko bai taɓa ba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.